Wannan fa wayar taka fa gaskiya ta yi
Ai next time in zan canza waya irin ta zan siya.
Kun san me yasa na sai wayan nan? Wallahi saboda Aisha ne.
Na yadda wallahi saboda kana ji
Ba ta san mutum lalle sai mai babban waya.
Kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin na fahimci ba ƙaramin hura tashi kake yi da wayan nan ba. Ka yaƙe ta sosai.
Kai da ka san koma.
Ashe da rabon zan yi kuɗi.
Za ka yi kuɗi na kutama, me ya faru haka?
Kai, bari kawai. Ina masu auna aunan hanyar wayan nan?
Eh.
To an auna gidan mu bashi a cikin wanda za a kora, amma kuma mu muna cikin wanda za a ba su kuɗi.
Allah na kutama.
Na kutama.
Eh?
Ka ce za mu yi kuɗi.
Za ku yi kuɗi? Ha ba. In yi kuɗin kama yawo da ku talakoki? Allah ya kyauta. Garin rogo abun banza abun wofi na in nace ku sai mana ₦50 ya gagare ka. Musamman kai.
Dama ka riƙe mu a zuciya ke.
Kai, to wata ina ka taɓa jin an ce mutum ya yi kuɗi ya yi yawo da talakoki?
Dan Allah dan Annabi duk ku shiru.
Fakarawa alal lalurati.
Dan Allah duk ku shiru na kutama, ku shiru dan Allah dan Annabi. Ni ban fahimce ka ba ne. Kana nufin kuɗin su zo ne ka ce ba za a ci kuɗin nan da mu ba bayan ka ce miliyoyi
Abin da yake nufi kenan zai zubar da mu gaba ɗaya.
Ai ni kakanmu ta yanke
Zai sake sabuwar rayuwa.
Wataƙila ma jita jita ne, kila ma ba za su zo ba.
Ai ha, in yawo da ku Allah ya kyauta.
Yaya, salamu alaikum, salamu alaikum. Yaya.
Eh?
Masu Sun rusu gidanmu na ciki.
Sun zo sun kawo kuɗin ko? Ya!
Ga kayan can an fara.
A gidanmu na ciki an samu kuɗin ko menene?
Ga yi can gidanmu na cikin wa'inda za a rusa ba kuɗi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yaya, ya yanzu fa ɗakin Ƙasa an fara za a marka da ɗakin ka je ka kwashi kayan ka kai muke kaɗai muke jira.
Da baki wuri Allah.
Mai kuɗi uban Kuɗi uban matsiyata.
Mu dai namu mun ɗauka.
Kaga abin duniya ko yanzu ka gama cewa za ka canza mu kaga irin ta.
Har zai canza wai abokanai.
Mu dai ba za mu maka Allah ya kara ba, amma za mu yi maka dariya ɗan kaɗan.
Ban jin yin dariya amma ya zan yi ko da baiti ɗaya ne ku yi haƙuri.
Allah ya tsine wa mutanen nan.